Wasu muhimman abubuwa da suka faru a daidai gaɓar da ake ganin cewa ƙasar Nijar ta zama ƙasa mai cikakken 'yanci. Sai dai kuma wasu abubuwa ne za a iya cewa wanda suke matuƙar girgiza mutane, musamman masu ƙasar ta Nijar da kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, da kuma batun maka sojojin Nijar ɗin ƙara da Bazoum ya yi. Wannan da yanzu shine makoma ko kuma abin da ya rage a jira. Kasancewar shugaba Muhammad Bazoum dai mutumin da aka hambarar da gwamnatinsa kuma yake ƙarƙashin kulawar sojoji. Yanzu haka dai a kwana-kwanan nan ya maka sojojin na Nijar ƙara, inda kuma ya ɗauki wani ƙwararren lauya daga ƙasar Senegal domin dai ƙalubalantar rundunar sojin ta Nijar wacce ta yi masa juyin mulki, yana kuma ƙalubalantar ta da yadda kuma ta bayyana shi a matsayin maci amanar ƙasa. Waɗannan dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da yanzu haka dai ƙasar ta Nijar ta mai da hankali a kai. Sai dai kuma wasu na ganin cewa ba lalle ne ƙarar da Muhammad Bazoum ɗin ya kai ya nasara kan sojojin ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A daidai gabar da ake ganin ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta, musamman ma daidai gabar da ta kori jakadan ƙasar Faransa a ƙasar, da kuma yadda sojojin Nijar wato Faransa suka yi alkawarin za su kwashe sojojinsu daga ƙasar ta Nijar. Wannan shi ya kasance cewa ƙasar ta Nijar ta fara samun 'yancin kanta. Sai dai kuma wata dambarwa kuma da ta kunno kai a baya-bayan nan shine yadda shugaba Muhammadu Bazoum ya maka sojojin na Nijar ƙara, da kuma yadda ake ganin cewa ƙasar ta Faransa yanzu haka dole ne za ta kwashe kayayyakin ta kuma Nijar za ta samu 'yanci. Mutane da dama dai ne ke ci gaba da taro da kuma cincirin don nuna goyon bayan su ga sojoji a daidai gabar da ake ganin cewa yanzu haka dai an zo wato gabar ƙarshe wadda matuƙar da wato wannan wata na Septemba wato ya wuce, za a iya ganin cewa a jami'an wato na Faransa za su kwashe dukkanin ilahiran mutanensu da ke Nijar. Sai dai kuma za a iya cewa mutanen da ke goya ma sojojin baya kullum karuwa suke. In ba kuma ta ba ma dai a cikin satin nan a Maradi an gudanar da irin wannan taro na gagarumin neman yanci, wanda kuma aka gudanar da shagali na musamman dangane da nasarar da sojojin suka samu game da korar wato sojojin ƙasar ta Faransa da kuma jakadan ƙasar da Faransa, wanda shi ma an sha samun tarjiya da shi wanda yake ficewa daga ƙasar. Sai dai kuma yanzu tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Mahamadou Issoufou shi ma ya bayyana ra'ayinsa da kuma goya ma sojoji baya. Haka ma dai gwamnan Maradi ya nuna wato farin ciki da kuma goya ma sojojin na Nijar baya da kuma yi musu mubaya'a. Inda ba kuma ta ba kafin zuwan da sojoji da akwai gwamnoni da aka zaba ƙarƙashin jam'iyyar PNDS tarayya. Sai dai kuma wani abun mamaki shine yadda wato wasu daga cikin jami'an gwamnatin ta Bazoum ke ci gaba da yaba ma sojoji kuma har ma suke ba su goyon baya. Wasu dai na ganin cewa wannan goyon baya yana zuwa ne sakamakon ganin yadda al'umma 100% ko kuma ce kaso 90 cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Nijar ke goya ma sojojin baya. Yanzu haka dai gwamnan na Maradi a wannan yammaci ya fito ya nuna wato goyon bayansa ga sojojin na Nijar suka kifar da gwamnatin tasu. Duk da yake dai shi ma ɗan jam'iyyar PNDS tarayyar ne, amma ya kasance mai nuna goyon bayansa da sojoji da kuma yadda yake kyamata shi ma irin abin da wato ƙungiyar ECOWAS take yi ma ƙasar ta Nijar. Yanzu dai batun manya-manyan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta kakkafa ma Nijar su kaɗai ne suka rage wato ake son a ga an sassauta ko kuma an cire su. Ƙasashen duniya dai irin su Rasha da kuma wato Koriya ta Arewa na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kira da aka gaggauta cire ma ƙasar ta Nijar wannan takunkumi. Ciki ma kuwa da shugaban Amerika wato wanda yake cewa shi ma a wannan sati ya yi kira akan waɗannan takunkumai da ECOWAS ta kakaba ma Nijar ɗin. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.